Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 17. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Godiya Hindu ta yi mishi ya juya tare da miƙa Haidar hannu suka yi musabaha ya shige motarsa ya fice yana jinjina lamarin Haidar ganin yadda ya amsa mishi sallamar kamar baya so. A bisa hanyarsu ta koma gida sai harara yake ta wulla Adawiya, ita kam sai murmushi take sakar mishi da zarar sun haɗa idanu. Abin da ya ƙara tunzura zuciyar shi ya ji kamar ya tsaya ya fidda ta a cikin motar. Suna isa ta yi saurin ficewa ta yi ciki da har da haɗawa da gudu. Cije lips yayi yana ta jijjiga kai tare da ayyanawa irin hukuncin da zai yi mata idan suka haɗu. Wasan yar ɓuya suka so mai, duk inda ta san yake ba za ta je wajen ba, haka nan da zarar ya shigo fat ɗin Hindu ko Hajja, inda tana ciki ba za ta bari ya ganta ba. Ya shiga cikin damuwa sosai har ya ji ya tsani kanshi, da a ce bai nuna mata yana kula da ita ba, da hakan bai faru ba. Yau ko ta tsiya sai na ganta, ya furta tare da miƙewa ya fada toilet. Wanka ya fito cikin shiga alfarma sai kamshi yake na turare. Kairiya, wallahi in baki fita shirgin yar banzar yarinyar can ba mai siffa aljanu, tabbas zan ci mutuncinki. Tura baki Kairi ta yi tana ƙunƙuni. Fito fili ki zage ni kawai Kairi, ba ki tsaya kina yi min ƙunƙuni ba. Ni ba zagin ki nake yi ba momi, kawai dai cewa ne na kusa komawa gaba ɗaya fat ɗin anti Hindu da zama, sabida can yafi nan daɗi, kuma mutane suna kai da kawo sosai fiye da nan fat ɗin. Ba a zama shiru, kullum cikin nishaɗi ake. Mu yi karatunmu tare da ita, mu yi wasu twins wanda wanka mu shirya su, mu goya su har su yi bacci, sannan a can na koyi abubuwa masu yawa wanda ke kika kasa koya min, kamar su girmama na gaba da ni, girki mai daɗi, sallah cikin lokacinsa, tare da koyon haɗa baƙin ajami na Arabic wanda mugun gatan da kika nuna min ya sa ban san komi a kai ba. Amma yanzu alhamdulillah, tarayyata ta da Adawiya na sani na samu abubuwa masu amfani wanda a da na gaza samun su. Saukan marin da Hajiya Karima ta falla mata ya sa take ta taɗiye maganar ta ba shiri. Baya ta ja tana kallon uwar nata idanu waje, hannunta riƙe da kumatunta. Momi, ni yau kika mara, eh kuma ina dab da lakaɗa miki dukan kawo ka in dai har baki rabu da waɗancan hatsibiban mutanen ba. Ja da baya ta kuma yi tana girgiza kai, hawaye tuni ya gama wanke mata fuska ta ce, Billahi lazim ba zan rabu da mutanen kirki irinsu ba, ko da kuwa za ki zama ajalina ne. Salati Hajiya Karima ta saka tana tafa hannayenta, ta nuna ƙirjinta, wato kina nufin ni ɗin mutuniyar banza ce kike nufi ko Kairi? Muryar tana rawa ta amsa, a'a momi, ba haka nake nufi ba. Ta soma matsowa inda take tana ja baya, to ya kike nufi? Faɗa min in ji, salamammiya wacce aka gama ba ta rubutun kashe zuciya ta shanye. Momi, ki bar faɗan haka, baya da kyau domin shi ne ake kira da zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Yau na gama ganin ikon Allah mai mana ruwa, ni Karima na ga ta kaina, wato wa'azi suka turo ki ki yi min kenan ko? Ta ce a'a momi, na dai san hakan ne a yayin haɗuwata da Adawiya don ita mai tarin ilimi ce sosai musamman na Islama, to ita take koya min da zarar mun dawo daga Islamiyya kuma ina ganewa sosai, don haka ina roƙonki da girman Allah da manzansa ki daina aibata su, ki je ki gode musu ma na dawo miki da ‘ya bisa kan hanya miƙaƙƙiya a maimakon wacce take a kai wacce take a fanɗare. Wani marin ta kuma sauke mata ta fusgo ta ta cikin bedroom ɗinta da ita, sai ihu take tana kiran, wallahi ina tare da su ko da za ki zama ajalina. Ba zan zama ajalinki ba, amma za ki gane kuranki ne yau, sai na ga uban da ya tsaya miki a gidan nan. A fusace aka banko ƙofar aka shigo. Hamid ne ya shigo cikin fushi ta sake ta da gaggawa.
Kairi ta koma bayan shi ta lafe tana mai da numfashi. Uban waye baka izinin shigo min fat har cikin bedroom ɗina? Ya ce ubana. Mari ta kawo mishi ya tare yana zare mata idanu, ta zabura za ta kamo ta a bayan shi ya daka mata tsawa. Wallahi ki bar ganin ke kika haife ta, to ba shi zai hana na faffalla miki mari a kanta ba. Ni ɗin za ka mara ko Abdulhamid? Gyaɗa mata kai yayi tare da juyawa riƙe da hannun Kairi ya ce, mu je ki kwashe kayanki daga fat ɗin nan ki koma na anti, kuma ko da lokacin tafiyar su Umara ya yi gidansa Adawiya za ki tafi har sai sun dawo, gudun kar a canja miki kyawawan ɗabi'u ki koma na da da kika ɗauka. Ta amsa mishi da to, jikinta duk ya yi sanyi. Duk jarabar da Hajiya Karima take musu bai sa sun tsaya da abin da suke yi ba. Kairi ce ma ta yi ƙasa da murya ta ce, Ya Hamid, momi fa tana sona, kada in tafi hawan jinin ta ya tashi. Shi ma murya can ƙasa ya amsa, to yaya za mu yi? Wataƙila za ta san Allah ɗaya ne idan hawan jinin ya tashi ta ga abin da ya faru. Ok, na fahimta. Very good, ya amsa mata. Ranar harka ne kawai Hajiya Karima ba ta yi ba, ga har yanzu fat ɗin Hindu baya shigowan mata, balle ta je ta ɗauko ‘yarta, haka dai ta yi ta zage-zage abinta ba wanda ya kula ta, har ma ‘yarta ta ba ta kula ta ba. Hajja ta kai wa ƙara ita ma ta goyi bayan Hamid inda ta ce da fat ɗinki da na Hindu ai duk ɗaya ne Karima. Cikin fushi ta baro fat ɗin tana jiran Alhaji ya dawo daga tafiyar da ya yi ƙasar Germany. Ai wacce za a yi sabida ba za ta taɓa lamunta a raba ta da ‘yarta ɗaya tilo ba. Kai me yasa kika yi haka? Ba a faɗa in faɗa da mahaifiya, girma ake bata ko da kuwa ya take. In kina son dawo da ita hanya ai a sannu za ki bi ta. Ko yanzu kin san kuwa kina cikin fushin Allah sabida ta yi fushi da ke, kuma hakan zai iya shafar karatunki, burinki na son ki yi sauka Alƙur'ani za ki iya ba za ki iya ba, za ki iya rasa shi, don haka tashi maza raka ki ki ba ta haƙuri. Adawiya ba za ta haƙura ba, za ta doke ni ne, ba hujja ba ce hakan Kairi, tashi maza autan Ummi ta yi miki jagora, insha Allah ba za ta yi miki komai ba. To anti, na gode da kulawar ku gare ni, Allah ya saka da alkhairi, ta faɗa. Amin, Hindu ta amsa. Sun same ta zaune ta tsokala ɗan kwali gaban goshi, ture ka gatsiya kenan, sai huci take ta yi ita ɗaya. Ku fice min a falo tun ban ji muku ciwo ba, ta ce da su cikin tsawa. Juyawa Kairi ta yi a tsorace za ta fita, Adawiya ta kamo hannunta tana girgiza mata kai, suka iso gabanta suka rusuna. Momin Kairi, ki haƙuri ba za ta ƙara ba kin ji. Kallon banza ta saukewa Adawiya za ta yi magana ta kafe ta da idanu, a take ta shiru tana jan wa innahu Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Domin a gaske tsoron Adawiya take a cikin zuciyarta dangane ta idanunta sun koma mata kamar ba nata ba kuma kamar ba na mutane ba. Anya ‘yar nan kuwa cikakkiyar mutum ce, take faɗa a hankali. Tambayar da ta yi cikin zuciyarta kenan kuma ta gaza lalubo amsar shi. Murmushi Adawiya ta sakar mata ta tashi ta koma saman kujera ta zauna tana ci gaba da kafe ta da idanu. Momi na ki yafe min, ba buri na ɓata miki ba, sharrin zuciya ne ya sa na sa in sa da ke, amma ina roƙon afuwarki don Allah ba don halina ba. Kamo Kairin ta yi ta rungume ta tana shafa bayanta ta ce, na yafe miki ‘yata, amma bisa sharaɗin zaki da fat ɗina. Ta ce zan dawo momi. Ok tam, komai ya wuce, thank you momi na. Kiss ta sauke mata a fuska ciki da ƙauna, sai kuma ta zame jikinta ta zauna tare da lankwashe ƙafafuwanta ta soma magana. Ina son dan Allah momi ki cire tsanar da kika yi wa su Anti Hindu a ranki domin su ɗin mutanen kirki ne. Kin ga wannan, ta nuna Adawiya da yatsa ta ci gaba da sanadinta ne, ita ce silar komawa ta mai hankali a maimakon marashi, mai nutsuwa a maimakon mara tarbiyya, mai ilimi a maimakon jahila, mai kwarjini a maimakon mai baƙin jini, mai ibada a maimakon mai wasa da sallah. Na samu abubuwa da dama a tarayya da su na ɗan lokaci ƙanƙani kuma a da ba na yi, da ina ta zaginta, amma da yake Allah ya so ni da shiriya sai ta yi galaba a kaina ba tare da na sani ba. Da haka ina roƙon da ki daure ki cire komai a ranki mu zauna lafiya da su, kin ji momina? Um na ji.
Ku tashi ku je, ina son yin tunani a kai. Suka yi mata godiya suka fice. Ta taɓa baki tana mai cewa ba shiri a tsakaninmu har abadan abidina, ke dai da suka mallake ki, ki ta zama da su, amma ni kam ina kan bakana sai na ga ƙarshen su har ma na iyayensu gaba ɗaya. Allah ya raba musulmai da zuciya irin taki Karima. Amin summa amin. Dab da za su shiga fat ɗin Hindu, Adawiya ta ji carab an damƙe mata hannu, ta juya a tsorace ta yi arba da Haidar. Cikin tura baki take ƙoƙarin ƙwace hannunta, ya ja ta da ƙarfi zuwa fat ɗinsu ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Kairi ta soma yi musu dariya har suka ɓace da ganinta. Ta daga hannunta sannan ta ce, "Ya Rabbi, ka sada ni da mai sona tare da ƙauna mai tsafta kamar yadda ya Haidar yake yi wa Adawiya." Sai da ya zaunar da ita a kan kushin sannan ya saki hannunta. Miƙewa ta da sauri za ta fita, ya hanzarin shan gabanta, ya kai hannu zai riƙo ta, ta ja da baya tana rarar shi. "Ya Ali, wallahi ban san haka." Shiru yayi ya koma ya zauna ba tare da ta kalle shi ba, ta nufi hanyar fita. "Da Allah kada ki tafi, magana nake so mu yi." Tsayawa ta yi ya tako zuwa wajenta, ya dafa kafaɗarta, ta yi saurin zamewa ta haɗe rai. "Na ce ka bari, ba na son ana taɓa min jiki, don baya da kyau hakan a cikin addininmu." Rungume hannayensa ya yi a ƙirjinsa, ya langabar da kai ya motsa labban shi kaɗan ya ce, "Sorry my heart, ba zan ƙara ba." Kallon shi ta yi sosai ba ko ƙiftawa, ya kiɗa mata kai, murmushi ɗauke a fuskar shi, ita ma murmushin ta saki, tana mai kauda fuskar ta cikin cike da jin kunyar kallon da take mishi da kuma kallon da yake mata ido cikin ido. "To my angel, zo ki zauna in buɗe miki asirin zuciyata yau." Makera faɗa ta yi kanta a ƙasa ya ce, "A ba kya son jin sirrin kenan?" Ta girgiza kai. "Shin kin soma azumin rashin magana ne ko me?" "Eh," ta amsa, yana dariya sosai ya saita voice ɗin shi cikin serious ya ce, "Rabi'a, zo nan, magana nake son mu yi da ke mai mahimmanci." "To ka zo mu je garden sai mu yi maganar a can." Kallon ta na 'yan daƙiƙo kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru tare da miƙewa ya nufi ƙofar fita ta biyu bayan shi. Zama suka yi saman kujerun robar da suke cikin madaidaiciyar rumfa a garden ɗin. "Rabi'atu, ni fa ba baƙo ba ne a wajenki, kina tuna min kin san dai kina tunanin zan iya cutar da ke ne ko me?" Ya ce da ita bayan sun zauna. Amsawa ta yi ita ma cikin sanyi, "A aya Haidar, ba nufi na kenan ba, ina dai ƙoƙarin ganin mun kiyaye dokokin addininmu ne na Islama, inda ya tabbatar da cewa duk inda mace da namiji suka keɓe su biyu, musamman baligai, to shaiɗan ne na ukunsu. A lokacin komi zai iya faruwa a tare da su, ko da kuwa su ɗin kamilallu ne, domin sharrin kaidin shaiɗan la'ananne saninsa sai Allah kaɗai ba mutum ba. Don haka na ga ya dace mu yi taka tsantsan da hakan, amma in hakan bai yi ma daɗi ba, ina neman afuwarka, ka yi haƙuri please." Jan dogon numfashi ya ce, "Lallai ke ɗin ta daban ce a da wuya, duk yadda za ki yi magana sai ilimi ya fita a cikinsa sosai. Na ji daɗin samun ki a rayuwata, na fahimce ki kuma ba ki yi min komai ba. Allah ya ci gaba da kare mu gabanmu gaba ɗaya daga sharrin shaiɗan. Amin ya rabbil alamin," ta amsa. Sosai suka sha hirarsu ta masoya, inda kowa a ranar ya nuna ɗan uwan shi irin matsanancin son da yake danƙare a cikin ruhinsa. Ba su yi haramar barin wajen ba sai dab da magariba. Ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya Aliyu, lokacin sallah ya gabato, ya kamata mu tashi haka nan." "Ya salam beauty, na manta ban yi sallar la'asar ba, ga sha lokacin magariba ya shigo. Hasbunallahu, afuwan, mantawa ne ban tuna maka ba, dan ni ina cikin fashin sallah." Tunawa da ta yi da wa take magana ya sa ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta, ta kwasa da gudu ta bi ta ƙofar kicin ta shige ciki. Murmushi ya saki mai sauti ya furta, "Kunyarki tana daɗa jefa ni cikin sanki tare da begenki. I love you da zuciyata gaba ɗaya." Sai da ya tabbatar da ya yi sallar la'asar sannan ya nufi masallaci domin ya bi jam'in magariba. Ya baro masallacin sai da ya sallaci isha'i sannan ya bar masallacin, har shafa'i da wuturi sai da ya zo.
Yana shigowa gate ya hango Hamid ya ci uban kwalliya zai shiga motarsa. Da sauri ya ƙaraso wajen ya kama hannun shi ya murɗa da ƙarfi ya kwasaki ‘yar ƙara da ya ji zafi sosai. Hamid, me yasa har yanzu hankali bai zo maka ba? To me na yi kuma, Abbana? Ya ce cikin fushi tare da fizge hannun shi. Ka fi kowa sanin abin da nake nufi. Yanzu a ce ga baki ga hanci amma ka kasa zuwa bin jam'in sallah a masallaci. Ya ce, oh ya sayyadi, ka dai san sanyi ake yi, don haka na haɗa sallar magariba da isha'i nake yi, na yi su lokaci ɗaya. Ya ce, ya Rasulallah, Hamidu, yaushe za ka daina wasa da ibada ne? Kai ne kake ganin ina wasa da ita, amma ni kam na san na yi ta kamar yadda ya dace. Allah ko, to ka sani wani abin da kake yi baka da hujjar kare kanka ranar gobe kiyama a gaban Allah. Don haka ka hanzarta dawowa bisa hanya ta ƙwarai tun kafin lokaci ya ƙure maka, da mutuwar fuji'a yanzu ta gami gari, kuma ita ma alamar tambaya ce ga wanda ta riska. Allah ya tsare mu da ita don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, to amin, a dai gyara kaji ko? Tam, na gode, Allah ya bani ikon gyarawa. Ya ce amin. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.